Ka ga wani abun arziki da ya bayyana, wani bawan Allah.
A kai, ka ce Jamilu Abbas.
Daga shekaran jiya zuwa yau ina ga na gan shi kafa ga ta Facebook, ban san iyaka ba.
Ai ina gaya maka abokina.
Wato gaskiya matsalar ruwan gada ake ciki, irin yadda ya taka rawar gani, wallahi abun ayaba ne.
Abokina.
Da za mu samu irin su guda 10 cikin garin Gusau.
Ka ɗebe magana mutum 10. Idan za mu samu iri ne cikin garin Gusau kwara uku zuwa huɗu.
Eh, gaskiya.
Insha Allahu ta'ala matsalar da muke fama da ita kan ruwa dai, insha Allahu ta'ala za mu kai ƙarshen ta. Akwai wuraren da suna sayan jarka sama ga 150 har 200 wasu wurare, amma mu yankuna mu saboda muna kusa ga
Ai ba ma wai sayan jarkar ba, a'a, samun ruwan. Yanzu jarka ko ₦1000 za a same ta yadda ake cikin matsalar ga, wallahi wani shirye yake da shi a to a samo shi mai ruwan.
Ka san wani abu?
Da ruwan.
To ni wala wagga magana ma da ka ɗauko ta tuna min da wani abu. Akwai wanda gida ne wallahi ya ta aiki ya dawo, ko da ya dawo yana tunanin ai abinci an gama. Matsalar rashin ruwan wallahi na saba ai abinci ba, sai bayan ya dawo yaka gaya mana cewa ga abin da ya hana ai abinci. Wallahi can nika ji na bi hau mashi in wuraren nan haka gada baga kawai wallahi na ga tankuna ina tambayawa nika cewa wai don Allah wane ba Allah ne ka wannan ƙoƙarin, sai aka cewa Jamilu Abbas ne shi ka wannan ƙoƙarin. Ubangiji Allah ya wata muna irin su ga jiha ta.
Shi wanga rubutun ma da shi ba su ma san juna ba. Ni wallahi da farko da naka ganin postin ɗin shi na ɗauka ma ko ɗan siyasa ne.
Okay, ah.
To amma kuma
ko Rason ne ya yi postin ɗin shi, dan na san post Rason yana da wannan ƙoƙarin na postin ɗin mutane masu aika alheri da dama cikin abin A kai, ai Rason na ƙoƙari wallahi.
Ka gani, ai, ka gani. To na aza ɗan siyasa ne wallahi, kuma yanayin hoton bai nuna alama shi yana da wata alaƙa da siyasa ba ko wani abu.
Allah sarki.
Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Amin su amin.
Wallahi ta koma sai dai fiyo wata kawai.
Garin nan yanzu ruwan sha sun zama abin a zo kwata-kwata. In kana son ruwa wa'anda za ka sha ko ka yi wanka ba za ka samu ba. To wallahi ba zai yiwu ba. Na fi son da in je gulbi ko da in faɗa ruwa, gara na tsallaka kowane gida in kwankwasa su samu kofi ɗaya kofi biyu in tara in samu da wanka. A to hauka ake yi mu da muke san yadda ake yan dubarun nan. To ta ina ma nake bari haka ni in yi nan. A kai kai kai, ya aka ina za ku je ne?
Za mu je ɗiban ruwa. Jamilu Abbas ya kawo mana tanki uku.
Tankin nan haka yake ko ina?
Nan haka.
Mu kai wallahi. A'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kai. Na mulu, ina ka samu ruwa haka?
A'a, nan baya na fito, ba ku san Jamilu Abbas ya turo da tanki. An kawo nan ba.
Magana da kaka gaya min yanzu.
Ka gani.
Ai abin da nake so ku sani. Mutumin nan shi hannun kyauta ne da shi. Wallahi in bai taimako ba bai iya bacci. Hannunsa kullum haka yake shi dai ba da ibada.
Bai da hannun jarirai.
Ka fahimta?
Gaskiya.
Haka Allah ya yi shi, sannan duk ga karni irin sa kwara ɗaya ake, idan ba haka ba Allah ya
To wato mu karni mu wato kenan shi
Jamilu Abbas mu shi annamu.
Allahu
Don haka wannan mutumi babban na hannun dama mai kawa uku, Allah ya kara mashi lafiya.
Amin dan girman.
Dan haka mai kawa uku to na hannun dama shi ne wannan.
Mutanen kirki ne gaskiya, muna jin labaran
Allah wallahi tun daga iyaye ne da kakanni haka suke. Su in ba su taimake ka ba sai ka ga duk sun lame sun shiga uku. Amma da sun yi taimako he su kumbura. Sai a gansu a ɗauka cewa Wallahi sai ka ɗauka cewa kaji ne.
Na ko gan shi barakalla.
To taimako ne da salatan annabi.
Kwarai.
Roƙon mu wannan bawan Allah, Allah shi biya mai buƙata shi. Don mu mu santa ba.
Bata.
To yanzu ya kawo ruwa tanki. An ce maya 70 za su yi suna kawo sai sun zagaye garin Gusau da ruwa.
Allahu akbar, Allah ya saka mashi da gida aljanna. Ai gaskiya ce.
Yanzu kana ji. Don Allah yanzu akwai wata ƴar ƙaramar lalura cikin gida.
Dami.
A sa ruwan ga ciki a fara son ruwan.
Ruwan wa?
Wa'in gara ka samu.
A'a mutumi na.
A'a, ya ka ji. Tun da Jamilu Abbas bai yi bakin ciki ba, ya kawo tankar ruwa.
Saka da haka tsakanin Kai ko dan shi, ko dan Jamilu.
Kaga shi ma bai abun nan ba.
To ba matsala, ba matsala.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawwa.
Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi.
Ni na ma fasa wankan wallahi, sai in koma.
Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi.
Wai ina ganin yanzu ina
Bari yanzu sai a dawo ba da bokiti.
Yanzu saka da
Ka gane, sai kuma mu ma mu je.